بسم الله الرحمن الرحيم. احشروا الذين ظلموا وأزواجهم وما كانوا يعبدون من دون الله فاهدوهم إلى صراط الجحيم. وقفوهم إنهم مسؤولون. ما لكم لا تناصرون. بل هم اليوم مستسلمون.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فهو المهتدي ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله تعالى عليه وسلم وعلى آله وأصحابه ومن اهتدى بهديه واستمسك بسنته إلى يوم الدين. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا. اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه، وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه. Yau 27 ga watan 9, watan Ramadan. Hijiran Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam 1447. Allah Tabaraka wa ta'ala muke roƙon ya mana dace da muwafaƙa na duniya da lahira don tsarkin sunayensa. Muna cikin tafsir Surati Safati, aya kuwa ta 22, inda Allah ta'ala ce, "Uhshurul ladina zalamu wa azwajahum wa ma kanu ya'budun min dunillah." Ainihin ku tattaro azzalumai masu sanya abu ba inda ike ba, da nau'unansu, duka nau'in azzaluman ɗin. Wa ma kanu ya'buduna, da abubuwan da suka kasance suna masu ɗa'a ba Allah ba. In an gama tattaro su, an zaƙulo su duk anda suke, fahduhum, sai ku ɗora su, ku tura su ila siratil jahimi, hanyar zuwa wuta. Kaga nan ma wani nau'i na tsoratarwa, ba a ce a kai su cikin wuta ba, kafin a je ma mutum ya tsure. Nan hanyar ina za a wuta. Waqifuhum. Sannan in an je can, ko daga nan ne, ko da ma ina ne dai, a tsayar da su, a yi musu wani sabon bincike. An bincika, an bincika, yau mutum ne fa za a kashe, sai a dinga cewa, to yanzu gashi ka kashe mutum kaza, ka kashe mutum kaza, haka ne? Ina cewa eh, to sakamakon mutane kaza da ka kashe za a kashe ka akan mutum ɗaya. Kamar lokacin ake shari'ar. An riga an yi ta, an bincika, an gama, an ta, amma har lokacin da za a tura shi lahira sai an sake tabbatar masa za fa a kashe ka ne akan kaza. To su ma ‘yan wuta in an gama dukkan bincike, an gama tantance kome kuma Allah ya sani, a ce kifuhu, innahum mas'ulu, Za a yi maku tambayoyi, wasu tambayoyi. Gashi kun shiga irin wannan hali, malakum la tanasaru. Me ya same ku ba kwa taimakon juna kuma ba a taimakon ku? Alƙur'ani. Ba akwai wanda ice ba zai kai mutum aljanna ko ka aikata duk abin da ka aikata. Ya faɗi a rubuce, ya faɗi a wa'azozinsa, ya faɗi a ina ɗinsa cewar duk wanda ya biyo shi ya yadda da abin da yake koyarwa to zai kai shi aljanna ba hisabi ba le wata uquba. Saboda haka nan ana a'a to yan mutum na da laifuka fa ko yana da kaza ba ice a'a ko da mutum ya aikata duk abun da ya aikata zai wuce. Ɗazu ne annabi ke faɗa masa haka. Bayan shekara 1000 tsakaninsa da annabi da ɗoriya. Dama galibi ne ‘yan ɗoriya akan watsar da su wa kira dubun kawai. Sai ce zai kai shi aljanna a haka. To gashi mun an tafi ko da wancan da ina shi wancan wanda ce zai kai ku aljanna banda wannan ma da ya rubuta ya bayyana inda wani wanda ya faɗi a gefe duka ina suke wanda ya muku alƙawari. To ba amfani ka tadda shi wanda ya ma alƙawarin wannan ya riga ka zuwa gidan wutan kuma ina kanta. Bal humul yawma mustaslimun. Ha su wa'annan ɗin nan yau sun riga sun sallama sun miƙa wuya. To dai wa'annan su ne ayoyi. Aya ta 22 har zuwa 23. Ai idan hadaru yawmal qiyamati, wato kafirai kenan masu faɗa da addinin musulunci, in suka zo filin alƙiyama ranar alƙiyama, wa ayanu ma bihi yukadzibuna, suka ga abubuwan da suke ƙaryatawa, abubuwan da suke ce ƙarya ne ƙarya ne, yau gashi gaskiya ne gaskiya ne. Wa ra'au ma bihi, ainihin suka ga abun da yake a ranan ma bihi yastaskhiruna afwan, suka ga abin da suke wa isgilancin nan yau gashi shine komai na hannunsa. Qur'ani da aka ajiye shi gefe guda yau gashi shine akan teburi ga kaddarawa, da shi ake shari'a. Dukkan wani tarkacen abun da ake kashe masa kuɗi ake masa kaza duk babu shi, ba shi ba dalilinsa. Ƙur'anin nan shi ne ya umaru bihim ilan nar, sai a ba da umarni a yi wuta da su, allati biha yukazzibu, wanda suke ƙaryatar da ita. Ba wutar ba kaɗai a ƙyale, yuqalu fa yuqalu ushurul ladina zalamu, umarni ake badawa masu aikin ku tattara azzalumai anfusahum bil kufri, nan zalumai suka cuci kansu da kansu dai taurin kai. Ai kaga mai taurin kai ba wanda ya cuta, kansa ke dawa. Wane iwane i kaza yaki, ai kata kaza yaki, bari kaza yaki. To sakamakon taurin kai in ya zo ai kaga kan shi cuta. To haka duk wani kafiri anfusahum bil kufri wa shirki, da sanya wa Allah kishiya kuma, kaga shi ma zaman kansa yake ya shirka da Allah. Wal ma'asi, haka sabo da sabo abu uku: zalunci nan da kufuru, zalunci da shirku, zalunci da ma'asi. Wa azwajuhum, da nau'unansu, alladhina min jinsi amalihim. Ai kaga kenan ba za ce mazansu da matansu ba ko?
Ya ga maganan kaman a ce matansu da su da matansu. A ƙarshen ta matarsa yar aljanna ce. Ƙarshen ta mijinta dan aljanna ne ita azzalumar. Ga Asiya matar Fir'auna tana aljanna tuni. Ba ko da ba cikin aljanna ba ce, to tana cikin ni'iman aljanna. Ita ce mata sai da ta ga gidanta a aljanna. Rabbi bini li indaka baita. Ana cikin gallaza mata azaba, ana ɗanɗana mata, ana caccaka mata abin da ake caccaka mata. Ta ce Allah nuna min da ya ka nuno mata ɗaki gidan. To kaga azwajuhum zai daɗin ba za ce matansa a nau'unan su, nau'in azzalumai. Tunda ko wannan ba ga muna da nau'i uku ba. Kufuru, shirku, nau'u. Hal ma'asi nau'u dhunub wa azwajuhum. Ay alladhina min jinsi amalihim. Kullun yudammu ila ma yujanisuhu fil amali. Kowa ana tara shi zuwa ga makamancinsa na aiki. Kullun yudammu ila ma yujanisuhu, wanda ke jinsantakarsa mi fil amali. To ƙarshen union ya ƙare. Union ɗin yan mai baro, union ɗin direbobi, union ɗin kaza, ba fa direbobin za a kai wuta ba, a'a, jinsin azaba. Wannan ƙungiyar union ɗin barayi ne. In barawo ya sata su za su karɓo shi. Wannan union ɗin yan fashi ne, wanda su da lauyoyinsu. Wannan union ɗin kaza ne, wa'annan union ɗin kaza ne. To duka duk wani ɓangare suna da nasu union ɗin. Sai dai an fi fahimtar sa a ili musamman ce mako yan acaɓa ana tare ɗaya ya yi wani abu sai aka kira kafin gaji masa ga sun cika wurin. Kai in ma ba wanda mai kama shin ba gwani ne ba, ƙarshen ta sai a rasa shi. Ina ma ne yake tukuna? To oh, to ai ana ta cacan baki ne, to ai kaza, to ai to ina ma yake ne tukuna, ya ma su tare. Ba wannan gobe dukka wani nau'in in ɓarayi ne ga nau'insu, ‘yan luwaɗi ga nau'insu, mazinata linkinsu, kafirai masu linkinsu, marasa kunya ‘yan jura'u ga linkinsu, haka nau'i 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 nau'i, saboda azaban iri ɗaya ce wanda za a yi masu. Sai dai a lallauna ta a iri kaza, lokaci kaza, daga lokaci kaza za a je wuri kaza, lokaci kaza za a fita kaza, wane ne kaza za a fita kaza, za ka shay'un akar. Wa ma kanu ya'buduna, da abubuwan da suka kasance suna yi masa da'a min dunillahi, shi kuma ya yarda da da'a. In bai yarda ba shi ya barranta. Min al-asnami, na gumaka, wal andadi allati za'amuha. Ijma'uhum jami'an, an ce a tattaro su ne gaba ɗaya nau'unan su da nau'unan abubuwan bautatawa. Wahaduhum ila siratil jahim. Ay suquhum sauqan anifan ila jahannama. Kenan nan sai a ce ku kora su korawa mai tsanani zuwa ga wutar jahannama. To kaga duk inda aka ce an ce an taho da mutane ko an yi menene, kaga da sauƙi, amma wa'annan koro su aka yi. Kamar suna garke musu aka koro su da duka da ɓallawa da wane ne da tsara, haka aka koro su a guje. Ila aina? Ila jahannama. To wannan kenan, Allah ka tsare mu. Wannan dai shine makoman zalunci. To mun ji zalunci, mun ji makoman zalunci, nau'in zalunci. To yanzu mu me muka fa'idanta da wannan sani? Ko ba ruwanmu? Sai mai yin zaluncin ne kaɗai a cikin mu? A'a, fa'idan da za mu fa'idanta, mu nesanci duk wani zalunci da nau'in zalunci. Yanzu kawai inda zan yi shiru in na yi kasage ayyuka na nake tunawa. Kaza ɗina, kaza ɗina, kaza ɗina. Can ɗan kasuwa ne ni.
Sai ka duba, don akwai zalunci a ciki. Akwai daidai. Ma'aikacin gwamnati ne, akwai zalunci. A'a, ma'aikaci ne mai zaman kanka na leburancin wata-wata ko kullum wuni, shi ma sai ka dubo kanka nau'in zaluncin da ke ciki. Ka yi ƙoƙari, mu yi ƙoƙari kada mu mutu da zalunci tare da mu. Idan an yi haka, karatu na zai mana amfani. Masu sana'a ne, birkiloli, masu wayarin, kafintoci, masu sassaƙa kenan, da wane ne, to nau'in zaluncin da ke ciki kada ku bari ku shigo cikin wannan. Kada ka ga karatun ya zo a ruwan sanyi kamar babu ruwan kowa da wannan karatun. A zaluman kaya ma fa sun shiga uku, to ai su ma sun yi kaza. Kila kana ciki, dudduba in aka ci gaba da babban kaɗawa, babban kaɗawa, wani abun ba zai tsallaka, sai ga kai ne a ciki. In ma ba kai ne a ciki ba, a rinkin kana rinkin azzaluman nan. Sai ka duba karatun da kyau, karatu ne da aka ce ku za a yi kaza, masu mugunta, masu wane ne, masu ice ko baka ciki. Kai za ka yi wa kanka ƙalli da bade. Idan kana ciki sai ka gyara, in baka ciki ka gode wa Allah, ka sake bin hanyar da ka bi ka tsira, ka ci gaba da binta. In za ka daɗa ta ma ka daɗa amintar da ita domin ka kaza ne. Karatu bulala ne ta kan hanya ta shafi kowa. Har malamai ba har ne ba da malamai masu koyarwa. Malaman makaranta kuna ciki. Nan da inda ana maganar zalunci ne. Sai ka duba kada a waye gari kuma namu malaman makaranta ya fi muni, gobe kiyama a ga mutum a cikin wuta. Algar kawai ba kai kake hana mu kaza ba, kana hana mu kaza, ba kai ne kace mana kar mu yi kaza ba, kar mu yi kaza, ya aka yi ga kana irin cikin wutan mu? Ce wallahi am na ce ku yi ne, ni ban yi ba. Na ja hankalin ku ku yi. Na yi muku faɗa sai kun aikata. Kai har zagi na zazzage ku sai kun aikata. Duka ma akwai wanda na doka sai ya aikata, ne kuma gashi ban yi ba. Gashi yanzu ne kuma wannan wuta ya zama fitila. Ta saboda haka karatun ne kakka ɗauka wani zai fita. Kowa na ciki. Sai dai wanda Allah ya fitar, mutum shi zai duba kansa, ina ciki? A'a, ƙoƙari i kamata yi, alhamdulillahi da Allah ya sa ban mutu ba. Kaga tun da na mutu da an gama wannan. To amma Allah sa ban mutu ba, to yanzu kaga da daman gyara ko zuwa nan da magarba. Ka gani, ba wasu kwanuka ake nema ba, ba wasu shekaru ake nema ba, zuwa nan magariba mutum ya koma ya duba, ya duba sakamakon wannan ka tunanin ya zo masa. In kuma bai yanzu tunanin bai zo maka ba, sai da ka ɗauko littafin kana bi, kana bi, kana bi, tunanin ya zo maka, ai fa wallahi da matsala. To, 24. Wama ba'da ma yata'ayyana amruhum wa ai wawun dai da tafi ba'da ma ta'ayyana amruhum, bayan harkansu ya tabbata ila nari. Amruhum dai umurni da su zuwa ga wuta ta riga ta tabbata. Wa ya'rifuna annahum min ahli daril bawari. Sun fahimta suna cikin yan wuta. Wai yanzu kuwa ya mutum zai ji? In kai ne ya zaka ji? Gashi an tabbatar an faɗo daga ƙoli, ga an ajiye ka a wurin da aka ajiye, yanzu wuta za a je da kai. Wuta za a je da kai. Sai isa gaskiya in an kama mutum ma akwai alheri wani lokaci, tunda akwai wa'azi. Gashi na yanzu za a zuwa rana kaza za a sake ka, zuwa rana kaza za a kashe ka. Kuma kana zaune kana jira. Haka yaran mu suka ce mana. Yace to Allah ya gafarta malakai musu magana su kawo kuɗi fa. In fa baka yi musu magana ba, to kwana 4 ne mu a hannun mu za ku yi. Daga nan Za mu kashe ku ne. Sai ikon Allah. Kuma maganan ba wasa ba har ko tun farko ma sai da aka nuna ce malam da gaske ne ba wasa ba ne ba, da gaske ne. Yaro ya haka da yake ya sake ta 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 ta. Ya ce malam gaskiya ne, ba ƙarya ba ne ba. Ce to kai ka san komai na hannun Allah. Komai na hannun Allah. Ce to iyakacin ku nan wurin mu kwana 4. To aka ga wannan namu ɗan ƙanƙanin ƙanƙani ne. Tunda bayan kwana 4 na lahira za mu je ku. Ai mu haɗu a can. To wancan na Allah ya zai yi. Amma fa shi ma namu cikin mu ya tsure. Ce lalle zuwa dai nan da kwana 4. Kawai. Yanzu ku ci ku sha, za a kawo muku abinci wanda ya samu, ko kuma na biyu mu sayar da ku. Ce ikon Allah. Za a sayar da algarkawi. Mu sayar da ku. Ko sayar da ku ce i. Malam can inda za ku je akwai azaba. Kaga nan mun saboda darajar ka mun kalle ka ba ma muku komai. To yanzu can ban an je za a dinga muku azaba. Idan kana shakka ko za mu je ka gani mu kai ka can asalin cibiyar mu. Idan za a yi min azaban ne mu je. Amma in don in je in gani ne to ba na son gani. Yanzu wannan da tsakaninmu da mala'iku ne. Sai mutum da mantuwa yake. Ce to ai kuwa lallai in ga so tale daga nan zan gyara. Kuma na manta. Ka Allah ta gana fa ka Allah ya kashe an bil amsi. Na ma manta kuma kun manta. Ni kuma ta wayyo wayyo mene ce abin dariya. Ta kakaka ta kare to na lahira na nan gaba. Na lahira. Ya dace duk inda ka fito kila ko za ka koma a yanzu taho wannan da kai itikafi. Ka Allah ma taimake ka itikafi ka zo. Idan ka mutu da ɗan kyau kyau, illa dai in akwai haƙoƙi fa ka san suna nan. Ba za a yafe maka su ba. Sai isa ko itikafi za ka ko aikin hajji za ka, ka fara biyan basusuwa in akwai. Haƙoƙin jama'a damƙa su daga nan ka kama hanya ka tafi. In ka mutu falillahi alhamdu. Sauran rigingimu an gyara ka shirya. Mas'ulun amma kanu yaftarunahu daga abun da suke kirkira shi fi duniya. Ko na tsallake? To bari a baya ayan wa kawai ya ce da ba da ma ya ta'ayyana amruhum ila nari har kansu ta bayyana zuwa wuta wa ya'rifuna annahum min ahli daril bawari. Gaskiya na jin nan da tsaya na dinga jinjinawa. Da mutum ya duba ya duba ya tabbatar daga nan fa yanzu wuta zai ci. Shine na tsaya na tasawwarawa ina neman a sawwara. Yuqalu ko sai a ce qifuhum ay qabala an tusiluhum kafin ku isar da su ila jahannama ko tsayar da su tukuna. Kuma ba wani uzuri da mutum zai ba da. Babu masutala ballantana mutum ce bari ya sutale. Ko can ma da kansa ya shigo cikin rinki kama ce da kanka ka hau mota. Innahum mas'uluna amma kanu yaftaruna abunda suka kasance suna yankawa na ƙarya fi duniya. Abunda suke wa addini. Liyadhhara ala ru'usil ashhadi dan ya bayyana a gaban jama'a liyadhhara kadhibuhum kenan don ƙaryarsu ta bayyana ala ru'usil ashhadi. A nan duniya ana ganin su mutanen kirki ko suna amru bil ma'ruf suna nahyu anil munkari alhali ƙarya ne. Wa fadihatuhum da kunyatansu wa da abun kunyansu. Aya ta 25 fa yuqalu lahum ma lakum la tanassaru. Ay man ladhi jara alaikum al-yawm yau mai isa me ku ne ba ku taimakon juna. Wani Wa man ladhi tarakakum, me yasa ba kwa taimakon juna a duniya? In abu ya tafi ɗaya, ita ba ɗaya, ga 30 sun zo ko 100 sun zo. Union kaza ya taso, wani kaza ya taso, trustin ku ya taso, waye ya taso, shatti ya taso, duk ba kowace tsiya ne da ya taso, babu shi gobe kiyama, ba wannan mai gidan. Malakum ma jara alaikum al-yawma wa man ladhi tarakakum, ba ku taimakon juna. La yansuru ba'dukum ba'dan. Kaga mutum yi kisan kai kiri-kiri, an so talantar da shi, gobe ya dawo. Wala yagitu ba'dukum ba'dan. Ba'dama kuntum tas'umuna fi dunya, bayan can kuna ɗauka a duniya, anna alihatakum satadfa'u ankumul azaba. Ai kuna da wani wali ya ce zai zo ya karɓe ku, zai kai ku aljanna ba hisabi ba uquba. Bayan ga shugaban halitta na cewa yarsa, is'alini min mali la ughni anki min Allahi shay'a. Yace wa yarsa, amma wancan ya ce a'a, in aka je can nemo ni, zan zo in tsallakar da kai ko da ka aikata duk abin da ka aikata. To ina yake yau? Tas'umuna fi dunya anna alihatakum, iyayen gidanku, waliyanku, satadfa'u ankum al'azab wa tughithukum, za su taimake ku, aw tashfa'u lakum, ko za su yi muku alfarma inda Allah. Aya 26, faka'annahum la yujibuna hadha su'al. Kamar dai wannan amsa ba su ba da ita, ba sa amsa wannan tambayar. Li'annahum qad alahum adh-dhullu was-sigar. Saboda ƙasƙanci ya lulluɓe su. Mutum ya riga ya kunyata, ya tozarta. Was-sigar ya zama koma baya. Kamar mai sawa ne a ɗaure, mai sawa a kashe, mai sa yau gashi shi kuma a ɗaure. To ya za a yi kuwa? Ai kaskanci ya gama kaskantuwa. Ko magana bai yi. Wastaslamu li azabin nari, sun ba da kai ga azabar wuta. Wa khasha'u wa khada'u wa ublisu. Mana sun yanke shi ne balasa, ya yanke daga komai, ya yi shiru kawai, yana jiran he yadda aka yi da shi. Falam yantiqu. ولهذا قال بل هم اليوم مستسلمون. Ai a yau masu ba da kai ne kawai duka. Na'am.
وأقبل بعضهم على بعض يتساءلون. قالوا إنكم كنتم تأتوننا عن اليمين. قالوا بل لم تكونوا مؤمنين. وما كان لنا عليكم من سلطان بل كنتم قوما طاغين. فحق علينا قول ربنا إنا لذائقون. فأغويناكم إنا كنا غاوين. فإنهم يومئذ في العذاب مشتركون. إنا كذلك نفعل بالمجرمين. إنهم كانوا إذا قيل لهم لا إله إلا الله يستكبرون. ويقولون أئنا لتاركو آلهتنا لشاعر مجنون. بل جاء بالحق وصدق المرسلين. إنكم لذائق العذاب الأليم. وما تجزون إلا ما كنتم تعملون.
Wa aqbala ba'dhum ala ba'din yatasaalu. To ai haka yan wutan sashi ya fuskanci sashi ana tambayayeniya. Wannan suna tambaya ana cewa ba za a halin kiyama ne iri-iri, akwai inda za a je sai shuru kawai, wani bai iya magana. Akwai inda za a je ana tambayan juna, ana muhawara, har ana nema a yi dambe, kai ma ana iya dambacewa. To nan ainihin nan sashi dai ya kalli sashi suna ta tambayayyeniya. Ƙalu sashi kenan ke sa innakum kuntum ta'tuna na'anil yamin. Ku kun kasance kuna zuwa mana da ƙarfi. Haka kuke zuwa mana. Kuka zo kuka kallafa mana abin da aka kallafa mana. Gashi yanzu ashe abin da kuka ɗora mu a kai ƙarya ne. Qalu bal lam takunu mu'minin. Su wa'inda aka bi kenan, wa'incan mabiya ne. Wanda aka bi suka ce a'a, dama can ku ainihin ba ku kasance mummunai ba, lam takunu mu'mini. Kawai kiran ku muka yi za ni ce ta tadda mu je mu. Dama za ku muka kira ku. Shikenan muka taru muka tafi dabu da ku duk halaka ku ne. Kuna ƙaunan wannan abu. Ai kamar misali mutumin da zai ce maka shi waya shi haka ya sayo ta da kiɗa ya zai ce dama kana son kiɗa. Kai isa da kaje ka sayo mai kiɗa. Wanda kiɗan nan akan cire, a'a bai shi ruwa, shi wannan ita haka aka halicce ta da ita. To kai tun da har wayoyin nan akwai musulma akwai kafira, to me yasa ba za ka sai musulma ba? Da mu ne ba mu san kawai ce da Allah a bani musulma wanda ba ta kira. Ba na son in ji garaya a wayana. Na dattijo. In ji goge. In ji waƙan ƴan ƴar iska a tare da ni. Har ka ji wai suna talla wannan kiɗan idan kuka ji shi irin kiɗan da aka zaɓa muku ne in za a kira ku sai a dinga yi muku. Kuma shi kenan sai ya ƙyale a ciki, lallai ya ji wannan kiɗan to kiran shi ake. Ɗan bara soso. Wanda shi aljani ne in ba da garaya ba ba za a iya kiran shi ba. Ƙiri-ƙiri mutane ce ai wallahi malam abun ne ba zai yi ba, ba ka sani ba ne ba. Wani mai ce a'a malam ce malam ka ƙyale shi. Bar ma maganan. In dai wannan ne da wani sani ne da za je aljanna shi to na san shi. Ƙiri-ƙiri malam ka ji kiɗa ragajam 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 a cikin wayanka ko a jikinka. Ha ha kira na ake yi. Har wani tsoho ba ɗan wajen kusan shekara 60 malalan gidan juma'a. Sai ga kira kwatam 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 sai ɗauka ce a asal na ce kai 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 kai. Ba ma ka yi nadama ba ka shigo da wayan ka waɗa ya ce a'a mala ai kira na ake yi, kira na aka yi. Na zo ne in karɓi aure. Kai ban fa na san yayin ban san yayin da ce ba ta fita. Yaya idan za ku turo mana mai karɓan aure sai ku turo mana da mahaukaci? Wannan ya za a yi ma zai karɓi aure? Ana neman adalai a masu karɓan aure har ce aka ce ai ƙa'ida mutumin da ke jin kiɗa baya shaidan aure.
Bai cikin adalai. Sai dai sun taru. In masu jin kiɗan da yawan suka taru, ga su nan ba wasu sai su, wannan ma na wannan ma akwai kiɗa ce, to ku taru da yawa. Don a san abin gaskiya ne, amma in banda ba don haka ba, a ce mutum biyu ɗin nan sun isa shahidai adalai, to banda a cikin su ba mai jin kiɗa. Abu ya zama jiki. Shi kira na aka yi, ai malam kira na aka yi. Sai wa man ya ishminku. Shi bai ma san wannan laifi ne, bai ma san nan ɗakin Allah ne ba za a iya tsarkake shi da kiɗa. Ai wannan kiɗan a cikin waya yake ai. Ai wannan kiɗan a waya yake ai. Kana nufin ba komai kenan? Ko da yake an yi shekaru kafin a shigar da wannan, an yi shekaru sama da 50, wa ake magana 50, 60 ma, ya wuce 50. Tun lokacin da aka fara jin labari. Sai ka gan za ji labari sai an kawo goge. Irin gogen na 'yan iskar ƙarshe ɗin nan. Inda za ka saurari irin gogen da ake sawa a BBC. Sai ka ga za ka ji gogen na daban ne. Na tatattun duk inda ka ji ana irin wannan gogen ka tabbatar tatattun 'yan iskan anguwa ce. To kaga irinsa ne za mutum zai ji, wai labari ke ji. Daga aka saba da yin kiɗan. Han an jima a sako disco. In an jima a sako kaza. Can muryan America ita ma haka. Inda za ka ji labari, a'a ai ba wai kiɗan na ji ba, labarin na ji. Ka yi bayani gobe kiyama. Ka yi bayani. Dai duniya mun san ko na sani baka yadda ba, to kuma bai hana in ci gaba da gaya maka. Ko kada ka yi zancen a yau na faɗi gobe in ganka da wayanka kana jin kiɗanka ko zan ji haushi ce, oh ba zan dai fasa gaya maka ba. Sai mun je can. Sai ya alamu na gadan manil kadhabul ashir. Shine kawai za mu ci gaba tafiya a haka. Na san baka yadda da magana na ba. Maganan da na ce annabi ya ce maganan kaɗe-kaɗe na san ba yadda da ke ba. Wannan auren ka tun da dai a cikin waya ya zo, a cikin rediyo ya zo, to wannan ba komai. Shi Allah mai iko. Tsofaffi suka ce Allah mai mutane. Allah mai mutane. Gari gashi guda ɗaya, amma mutanen cikin garin sun sha bambam. Allah ɗaya, gari bambam. Ba masu jin neman Hausa ce sai mai bamban ɗin kuma garin bamban. Gari ya yi daban-daban. Sai ka cire daban ɗin, aka ce garin bamban. Wallan guda ɗaya ne, amma mutanen kuma daban-daban. Ba kunya, ba tsoro, ba nadama. To ai ni ma da nake ni ne abun mamakin mai neman kunyan, mai neman tsoron ɗin, saboda bai yadda abin da aka faɗi haka yake ne ba. Don haka kaga yi ba da mito wace kunya zaka je wannan abin da aka yi faɗi ba gaskiya ba ne ba. To ka ji tsoro, ka ji kunya, ka ji nauyi, ba gaskiya ba ne ba. Shikenan kawai ci gaba da harkansa. Qalu bal lam takunu mu'mini, ba mummunai ne ba kuma batattu ne muka tadda ku. Ai kaga wanda suka kawo kidan da menene duk ga gobe kiyama za ta yi ce dama kuma kuna neman kidan ku. Muka zo muka kawo muku kuka karɓa. Wa ma kana lana alaikum min sultani. Kai ka duka musamman kidan. Ayat ta game wa ma kana lana min sultanin, ba mu da iko akan ku. Akwai wanda muka ce masa dole sai ka ji? Wa muka taɓa kashewa ba saboda bai ji kiɗa ba? Ba muka taɓa akwai nadir, amma wannan nadir ne la yuqasu. Wannan idan ana son a ɓata wa bawan Allah ne, to an za a kashe shi sai a zo masa da makaɗa. Yana faɗa akan bidiya irin abin da aka yi jikan Abdulwahab Muhammad bin Abdullah jikansa kasan da aka tashi turka da suka kama shi suka kai shi makabarta, aka ce masa maimaita abin da yake faɗi. Aka ebo ‘yan mata aka kawo masu kalangu misali suka yi kiɗa, su aka yi kiɗa suka yi rawa ina ɗauri.
A gaban shi aka yi rawa, aka yi rawa, aka karya gindi, aka kaɗa duwawu, sannan aka yi gwatsu a gabansa. Ka gana ka ce yaya ustazu? Ina kallon su. Sannan aka ba da umarni aka yi raga-raga da naman shi. Dan aka yi ma aka bindige shi. To nan akwai, amma nadir ne ma ai wannan, nadir ne ake jiyar da su irin wannan. Wa ma kana lana alaihim min sultan. Shine wanda ya fara sharhin Fatahul, me yake da suna, Kitabu Tauhidi bai gama ba. Shi nashi ko Taysirul Azizul Hamid ne, amma dai an ɗabi wani gutsure daga cikin Fathul Majid da aka cika ta nashi, amma bai karasa ba. Yana tsakiyar sharhin aka kashe shi. Bal kuntum qauman taghin. Ko dai mutane ne masu girman kai, masu ɗagawa, masu tsallake iyaka, masu taurin kai, marasa biyayya, marasa ladabi. Fa haqqa alaina qawlu rabbina. Da mu da kodin wannan wa'inda ake bi ne suke faɗi. Maganan Allah ta tabbata a kanmu na cewar za mu sha azaba. Isa da mu da muka kira ku dama za ku muka haɗu. Inna ladha'iquna, mu masu ɗanɗananta ne. Fa gawainakum, saboda haka nan muka batar da ku, inna kunna gawi, dama mu ma batattun ne. Batattu muke muka batar da ku. Fa innahum yawma idhin fil azabi mushtarikun. Mabiya da wayanda aka bi ran nan ainihin mushtarikuna fil azabi, masu haɗaka ne a azaba. Inna kadhalika naf'alu bil mujrimi. Ai mu hakan nan muke yi da mujrimai masu laifi. Wato ba wa'ancan da aka ba da labari ba kaɗai, duk wani mujrimi, duk wata mujrima, ka abin da za a yi mata kenan gobe kiyama. Innahum kanu idza qila lahum la ilaha illallah. Su sun kasance in an kira su zuwa la ilaha illallah, babu abin bautawan gaske sai Allah. Dukkan sauran abubuwan da ake bautatawa a yakice su, a ƙone su, a watsar da su, a koma a yi ɗa'a ga Allah shi kaɗai ta ƙarƙashin Annabi Muhammadu. Yastakbiruna, sai su yi girman kai. Sai su ga yaushe. Wa yaquluna a inna latariku alihatina. Me kuke nufi? Ko na jin yanzu mu za mu bar waliyanmu? In ma kaburbura ne, wa in ma itatuwa ne, wa in ma ruwa ne, wa in ma shanu ne, za mu bar su. Li sha'irin majanunin, don wani mawaki. Kuma ma ba mawaki ba zalla, majnun, taɓaɓɓe. Ko a ce mai shaye-shaye ne. Allah ce a'a, ba mawaƙi ba ne ba, ba mahaukaci ne ba. Bal ja'a bil haqqi, ya zo da gaskiya. Gaskiya ya zo da ita, ko gaskata. Wa saddaqal mursalina, kuma abun da ya zo da shi ɗin nan ma gaskiya, ya gaskatar da manzannin Allah. Manzanni sun zo sun yi kira, ba wanda ya gaskata su, tunda sun yi kira sun ce za a zo da a aiko annabi a ƙarshe. To kaga inda ba Annabi Muhammadu bai zo ba, kaga ba su yi gaskiya ba. Sun ce za a yi ba yi ba. To gashi zuwansa ya gaskatar da kiran manzanni. Kiran manzanni gaba ɗayansu. Tunda ba wani manzon da bai ba da labarinsa ba. Innakum ladha'iqul azabi al'alimi. Ku masu ɗanɗanan azaba ne mai raɗaɗi. Wa ma tujzauna, kuma ba a saka muku da wani abu mai muni ba, illa ma kuntum ta'maluna, abinda kuka kasance kuna aikatawa ne aka saka muku da shi, ba a cuce ku da komai ba. Na'am.
To.
Tambaya ta farko a tambaya ne akan hukunci da kake magana a kai na zalunci, akan ko wanda aka zalunta da kuma wanda yake zalunci da magoya baya. Kamar abin da misali ya faru a Kano wasu bayan Allah.
To ai yanzu mai shari'a ka kawo min, ba tambaya ka kawo min ba, ka soke tambayan ka. Ka gane ko? Inda tambaya za ka yi min sai ka ce ga tambaya kaza kaza, kusan ma ya ma ɗan fita, amma dai tunda yana da alaƙa da zalunci sai ka rubuta a takarda, ko ka rubuta a takarda ka rubuto ka ce abun da ya faru a Kano, ko abun da ya faru a anguwan Ma'azu shekaran jiya, ko abun da ya auku a cikin Kinkino shekaran jiya, ce to ai ni ba alƙali ne ba. In alƙali ne kaga sai ka kasan maci abun. To kuma ni ina da 'yan sanda, ina da sojoji, ina da kurkuku, ta inda zan bawa mai gaskiya gaskiya, in hana mara gaskiya. Amma wannan sai dai ka ce abu ne aka yi, meye zalunci ne ko ba zalunci ne ba, shikenan sai in baka amsa. A Enugu aka yi ko a Lagos ko a Niger ko a ina, duk inda aka yi abu sai in ba da amsan shi in na sani. In ban sani ba, ba zan ba da amsan shi ba. Amma yanzu ka rushe tambayar ka, yana nuna alama baƙo ne kai. Na'am. Ai yanzu tambayan ka ma ka sauke ta yi, yanzu ka rubuto ne. Ko kuma in an gama, misalin kaga in an gama maganan ayin muka za mu zaki ke to tambaya na ga ta biyun yanzu, eh ka jira yanzu, ka jira wancan gaban. Ita ma an ta ai kama da irin ta wayancan, to haka. Na'am, yanzu kaga muna ma tsakiyan ayin ba mu yi bayanin su ba. Ba su bayanu ba. Tunda hatta menene ma akan inda ya samu matsalan gaban tambayan ta shigo a zalumai ko? Wana ne? Ayan. Oh, eh, ai ba ma a wannan ayan ne ba ma ba. Ta ma baya ne. Hanan la kama mai ni. Hala sai da kai du'a'i. Sai da kai du'a'i ka daure min baki tukuna. Ni ko na kama ba da amsa. Eh. Sai da ka daure min baki, har nabi ka na fara ba da amsa. Tambaya ne abu wannan an gama shi tuntuni. Wannan irin ta rubutawa ce. Ai na fi son abu da ɗimi-ɗiminsa. To sai a tsaya a duba shi in ku har aka wuce, domin yana nuna ma har yanzu duk karatun da muka yi wannan baka tare da ni. Kana can kana wancan nazarin ne. Ka da alama baƙo ne. Idan ba da haka ba, wannan abun da ake ta magana nan tunanin kowa na kan wannan, kai kuma tunanin kana can baya kana haɗo tambaya. To aya ta 27 zuwa 28, lamma jumi'u hum wa azwajuhum, lokacin da aka tattaro su, su dai ainihin abin nan ɗin azzaluman da nau'o'insu, wa alihatuhum, hadda gumakansu haɗe, wa hudu ila siratil jahim, aka koro su zuwa hanyar jahannama. Kamar kenan suna rinki can inda suke tare, aka koro su, aka rabo su da wurin din, aka zo da su kan hanya. Wannan hanyar daga nan sai jahim, wuta za a je. Wa wuqifu, aka tsayar da su a nan, fasu'ilu walam yujibu, ba su amsa ba. Aqbalu fima bainahum, tunda sun tabbatar da ba su da gaskiya, sai suka fiskanci junansu da junansu. Fima bainahum yalumu ba'duhum ba'dan, sashi na zargin sashi, idda kasan dai marasa gaskiya sun shiga hannu. Ala idlalihim wa dalalihim, akan batar wanda suka yi da kuma kansa batan. Tunda kowa mutane akwai wanda suke aikin su kawai su samu matasa su ja hankalinsu, su raba su da abin da suke ciki, su batar da su. Su kuma sun yadda su sun bata, idlalihim wa dalalihim. Fa qala al atba'u, su mabiya wanda aka kira su daga baya kenan, suke cewa lil matabu'ina ar-ru'asa'u kenan, innakum kuntum ta'tuna 'anil yamin.
Kila za ka fassara ta dama? Kuna zuwa mana ta dama? Ko a'a ta hanyar da aka zai ai bil quwwati, kuna zuwa mana da ƙarfi. Wal galabati. Wa tudilluna, kuna batar da mu. Yanzu kaga musulman Najeriya, shugabannin ba za su je suna cewa a ainihin ai dole aka yi mana, zuwa aka yi mana. Ingila sai ta ce, oh, dama can ku batattu ne, muka ce ku cire wannan, kuka cire, kuka sa wannan, don ba ku turza ba. Haka can hankalin ku aka ce yanzu kaga za ku yi mulki, ga mulki, ga kaza, ga kaza, ku tarkata tsarin Muhammadu ku ajiye shi gefe guda, sai mu ba ku mulki. Suka ɗauka ko kuka ajiye shi gefe guda. Saboda haka nan sun zo mana da ƙarfi ne, wal galaba fatudilluna walaula antum, lokacin ba tsoro, wanda nan ne ya kamata a duniya ai wannan rashin tsoron ya ba da fa'ida, ba a lahira a gaban Allah ba. Bayan sai da ka gama koma tukuna da ka ce ba don ku ba da mun zama ku ne azzalumai, ko ka tsallako, ko ka kashe mana na kashewa, ko ka ce kaza, ko ka ce kaza. A nan duniya ne za ku faɗi a yi ta, sai ku je lahira da hujja. Walaula antum lakunna mu'minin, ba don ku ba da mu mummunai ne. La haula wala quwwata, ko la haula wala quwwata, ba don ku ba da mummunai ne. Qalu su ma
Ai mun sanan ke.
To ai malam
Cewa turawa sun shigo mana.
Su zo sun
Sun yaƙe mu. Sun zo sun kawar da abubuwan mu da muka taso da shi. Sun jefo nasu kuma an riƙe nasu.
Yayi ai Ba mu tashi mu wajibi ne mu tashi mu yaƙe shi.
Kuma har yanzu shi ake.
Ai kaga iyayenmu menene shugabanmu gaba ɗaya mai ice. Haka da aka yi suna aka ce yanzu kai ba za a kashe ka ba, za mu mai da kai gida, za mu baka kaza, za mu baka kaza, za mu baka kaza. Yanzu a dakatar da faɗa, ai kaza, ai kaza. Me yake? Yace ban ba da kaina a hannun Allah. Ko a Tahiru ya ce ni ba zan zauna ƙarƙashin kahiri ba. Suka ce to ko za a kashe kai? Sai a kashe ni. Malamai ko za ku ba da kai? Yi tattaro malaman da yake tare da su a lokacin da mayaka, za ku ba da kai? Suka ce a tafa don daga me kace kai je ribar ba da kai daga kai. Saboda kanan aka ce to a ci gaba da faɗa. Haka ci gaba da gurzawa da babatawa har suka tsallaka suka kai suka kashe shi. Mai tserewa ya tsere, mai kaza ya to kaga yaushe za mu ba su kai? Ko an zo sai dai mu ji su. Tatsuniyar ba shi ga ta nan ga ta garin gaje ta ta wuce.
Akan sallah. Yanzu mun faɗa cikin waɗannan mutane.
Wallahi malam, sai dai yanzu mu tashi mu yi abin da ya cancanta, mu tsaya mu karantar da 'ya'yanmu kawai. Wannan tsari ba mu tare da shi. A yanzu an riga an hau kai, an zo wasu mu sun riga in ka lura yin mutane mu ke batar da mu. Ba ma su ba, duk da wani dan uwana ran nan da ya zo yake ce mai ce malam, da an sa a halaka mu, an sa a batar da mu, sun ga abun yayi wik, yanzu sun zo da kansu. Yanzu sun dawo da kansu. Sai dai kawai kowa ya shirya mutuwa ce ga ta nan. Duk wani abun da zan ce a mu dai ba da mu ba, Allah ya ba masu ba mu yadda ba kuma. Hindu aka taro aka ki mu gidan ku ban ka tashi yanzu ba za ba ce aje a haka, rami na daban ramin ku daban din aje a haka, ni dai ban tare da su. Wallahi malam. Ai dole ne a tashi a gurza. Yanzu ka dubi ga abin ko da a wannan zamanin kaga ai su suna da uzuri. Yanzu su Afghanistan suna da uzuri. Sun yi abin da suka yi, ko da dai labari ne rabi ƙarya rabi gaskiya dai, amma dai labarin da daɗin ji ga abin da aka yi. An fafata an mutu don mutuwa. Shugaban su ma ya mutu, waye ɗinsu ma ya mutu, amma dai gashi nan yanzu ai inda aka koma. Ko ƙurar da ta tashi kwanan na ai tana nuna mutane kai duniyan nan ba sai dai kowa ya tashi tsaya, in ko ba haka ba za ka ci gaba da zama ƙarƙashin arne har ka mutu. In dai ba mu tashi ba, in dai samari mu ba mu tashi ba, ko kuma samari kuna ce in dai ba ku ɗora ma kan hanya ba, mu yanzu ba mu san inda za mu kama ba. Tsofaffin nan sun san inda za a kama. Dole ne kawai.
Mutuwa ce kake jin tsoro, za ka mutu. Ko dai yanzu nan, ko in an jima, ko gobe, ko watan gaba, ko bana ko baɗi. Ko a mutu da dalili ko a mutu a banza. Wallahi ya. Hani ma wannan fahimtar da kai mukami kayi min dubu. Har ka dai ga ta nan musanna kada mu je lahira da wannan shiru. Ba za mu je lahira da wannan shirun ba. Allah ya ji kan dattijo Shehu Abubakar Mahmud Gumi. Me yake ce ya koyi karatu. Shi ya san ba gane karatun ba. Alai. Ba gane karatun ba. Ba gane karatun ba. Ban san yanzu kusan karatunsa ba ko wanda abu ma za ka faɗakar da mutane aka yi ba. Ya je wace ga kaza hankalin mutane kai kai. Hankalin mutane su kai kai ga kaza ga kaza ga kaza. Hai ce kai har ma shi ma ya fito ya ce ina raye an ne bai shugabantar ƙasar nan. To me ake so ya yi? Wacce zahiriya ce ake so? Ƙarshe sai da aka je aka ba da haƙuri. Aka ce a ra'ayinsa ya faɗi. Ai ƙasar Najeriya kuwa na da dama ra'ayinsa ba ya faɗi ne a madadin arewa ba. Arewa tuba take. To kasu ko ai ya fita a can. Ya ce koyi karatu saboda to duk abin da baka yi karatu ba a karatu kana kawo shi, ka san wanda zai fara faɗa da kai naka. To amma in naka ya gane, to shi ne kake da dama za ka iya ɗagawa ka je waje. Amma ka fara karatun tun daga gida an ce tsaya, ba haka ba ne ba. Wancan ya ce a'a kaza, wannan ya ce kaza, wannan ya ce kaza. Kaga tsiya tana cikin gida tukuna. To haka. Wannan dai wato in an kira shi da yaren zamani ce dirama ce ga tana cikin wuta. Daga aya ta 29 zuwa 32, qalu lahum. Kuma za ka ga irin inda ake irin wannan ta bakin wannan dai Allah ya tsare mana shi yake ce malam sai wallahi tsoro ne. Sai ka ga mutum yana tawilin da yake gashi tsoro, ga wa'incan sun fito cikin ku sun ce kaza sun ce kaza, wannan su kama suna jin tsoro. Qalu lahum, duk wani mukami da aka ba mu an so tale shi, an kankare shi, an kankare shi. To kai ne ma fara tafsirin mu ka faɗi wannan. Ya to malam gashi nan shari'a ma an ce ba za a batta wannan ma ba cikakkan ba, an ce dole a batta. Sannan kuma ko an zagi annabi kan wanda ya sake cewa komai. To me ya rage? A fara aikatawa. Bal lam takunu mu'minin. Da ma ba mummunai ne ko ba. Ai ma ziltum mushrikina kama nahnu mushrikun. Kamar yadda muke mushrikai. Fa ayyu shay'in faddalakum alaina. Wani abu ne ya fifita ku akan mu? Wa ayyu shay'in yujibu laumana. Wani abu ne zai haifar da zargin mu? Akan me za a zarge mu? In ji su shugabanni kenan. Wal halu annahu ma kana lana alaikum min sultan. Ma kana lana min sultanin alaikum. Ba mu da wani iko akan ku. Ai qaharin lakum ala ikhtiyari al-kufri, akan ku zaɓi kafirci. Cewa aka ce ku zaɓe shi, aka kuka ce kun zaɓa. Bal kuntum qauman tagin. Ko dama dai mutane ne masu girman kai, masu tsallake iyaka. Mutajawizina lil haddi. Fa haqqa alaina nahnu wa iyyakum. Lamari ya tabbatar mana mu da ku yanzu. Yau gashi gaskiya muna filin alkiyama, muna hannun Allah yanzu, muna hannun mala'iku. Kun ga halin da muke ciki yanzu, babu ta cewa babu na yi. Qawlu rabbina inna laza'iqu ay al'azab ay haqqa alaina qadaru rabbina, qaddara ubangijin mu ta riga ta tabbata akan mu, ta tabbata akan mu rabbina.
Wa qada'uhu anna wa iyyakum sanadhuqul azaba. Wa'inda aka bi da mabiya gaba ɗaya za mu sha azaba. Wa nashtariku fil iqabi, za mu yi musharaka wurin uquba. Falidhalika, saboda wannan ne agawainakum, muka halaka. Inna kunna gawin, mu da ma halakakku ne. Ai da'aunakum, muka kira ku ila tariqatina allati nahnu alaiha wa hiya al-gawaya, wacce take ita bata ce. Tunda ba Qur'ani ba ne ba, bata ne gashi a fili. Fastajabtum lana, ko ka amsa, ko ka ɗauki tsarin ku ko ka aje. Ta magana wani littafi ne da aka yi muka karanta kwanaki da aka zana abun, malam sai fita da hankali. Ga Alƙur'anul Karimu a ƙasa, ga ƙawaninul wada'iyya a hannu an riƙe shi gam. Ce Ƙur'anin yanzu alkarimu ga shi nan a ƙasa aje, an daina maganan shi. Amma ƙawaninul wada'iyya wannan yanzu su ne ake kankame da su. Ka duba ka ce, ai kuwa ma Ƙur'ani ai bai ma samu martaban hawa teburin su. In ka gana neman Ƙur'ani ta ɓaci na ce ai du'a'i. Ai saukan Ƙur'ani ai du'a'i. Dan kwangila, dan siyasa, shi kuma ya ce to bari zan yi sauka 1000, masifan da take damun ko ta tafi. Ni kuma sai ku bani kwangila alabashi daga nan in ta kau. Na da malamai, na da ɗalibai za su yi sauka. Shi ne ya yi wusuli, su ba su yi wusuli ba ɗaliban. Habu duk an mayar da addini shigantaka. Siyasa ta ko'ina, talikanci ta ko'ana. Fastajabtum lana fala talumuna, yau kada ku zarge mu mabiya, walumu anfusakum. Wannan kaga irin kaman wancan laccar shaidan kenan. Allah sarki Aliyu Na Mangi, Allah ya ji kansa. Yayi waƙan yayi shaidan wai da yake Bahaushe ne, zallan Bahaushe. Yayi menene, yayi gaɗar shaidan. Gaɗa ake cewa ko Hausa irin garinmu ne. Hausawan garinmu akwai gaɗa. ‘Yan mata su taru da magariba ko bayan isha. An ci abinci an yi su koma sai ta tsalle tsallen su, sai ta wasan su, can dare ya yi kowace ta gida da gidansu. A hayye na yi a hayye ce to haka ne yi waƙa ce shaidan zai zo ina waƙa gobe kiyama. Ya ce a hayye ya kusa ta ku bar zargi da. Shi na waƙa ina shi ma ina rero waƙa ina ce a hayye ya kusa ta ku bar zargi na. Masu sabo ku daina zargi na, duk tare muke. Wala talumuni wa lumu anfusakum. Maganan ga ta calikanci calikanci amma gaskiya ce. Ku daina zargi na. Haka shaidan kansa zai kare kansa, zai zo a kirawo shi gaban jama'a gobe kiyama ya lacca auta. Ya lacca ya kira su ya fada, ni ba ni na halaka ku ba, ku ka halakan ku, ku ka halakan ku. Ba ku halaka ne ba, ba ni ba ku, wala talumuni wa lumu anfusakum. Ni ba zan iya taimakon ku ba, kuma ba za ku iya taimako na ba, kowa je shara masa. To ka ko irin wannan yanzu ma da ka tashi, ai ya kamata mu yake ce shi tun daga duniya. Sai ya usa ta kuma zargi na ya yi wake wake cikin wake waken nan nashi in filaci ko. Shi ce aye ya usa ta kuma zargi na. Fa innahum yawma idin, su a ranar ay yawmal qiyamati fil azabi mushtariku, za su yi musharaka a azaba. Wa in tafawatat maqadiru azabihim, ko da dai akwai bambanci ainihin wajen yawan azaban, nau'in azaban. Bi hasabi jurmihim, daidai laifin girman kowane laifin kowane mutum. Kamar ishtaraku, kamar yadda suka yi muhaɗaka fi duniya alal kufri, ishtaraku fil akhirati bi jazaihi. ولهذا قال إنا كذلك نفعل بالمجرمين. Mu haka muke yi da mujrimai. Aya ta 30 Har zuwa 36. Thumma zakara anna ijramahum, sannan ya ambato mana laifukansu, kada balagal gaya. Ya kai ƙarshe, wajawazan nihaya. Ya wuce ƙarshen ma. Faƙala innahum kanu idza qila lahum la ilaha illa Allah. Idan an kira su zuwa ga tauhidi, kalmar tauhidi, kalman abin nan tauhidi, fada'u ilaiha. Wa amaru bi tarki al-ilahiyyati, aka umarce su barin bautatawa ma siwahu, yastakbiru anha, sai su girman kai. Wa ala man ja'a biha, da kuma wanda ya zo da kalmar la ilaha illallah. Ai kaga an wulaƙanta kalmar la ilaha illallah da annabi ya zo da ita, an wulaƙanta annabin kansa. Kamar yau yadda za ka ga mai wa'azin gaskiya wanda yake riƙon yi riƙe gaskiya inda ake masa wulaƙanci, yadda aka raina shi. ‘Yan yara ƙanana ma zai ga sun taru sun ce ai wani kaza ne, ai wani bola ne. Sai ikon Allah. Wa yaquluna mu'aradatan laha, suna faɗi suna fito na fito da a inna la tariku alihatina. Yanzu kai kana ganin za mu bar waliyanmu? Allati lam nazal na'buduha, wanda ba mu gushe ba muna bautata musu, nahan wa abauna. Li qawli sha'irin majnuni. Ha subhanallah. Ya nuna magana tana da nauyi. Ya nuna Muhammadan sallallahu alaihi wasallam. Falam yakfihim, wannan tsiya bata ishe su ba. Sai ku duba da abin da wayancan suka ce, to kaga masu ce masa sha'irin majnun su ne fa yau suka dawo suna so sai mu daina bin sa kawai. Laifin mu babban bin Muhammadu. Babban laifin bin littafin Muhammadu, dole sai mun daina bin littafin Muhammadu, mun daina bin Muhammadu. Allah ya kuwa menene kaska za ta mutu da haushin kifi. Har abada ba za mu saki annabi Muhammadu ba. Ba za mu saki littafin Alƙur'ani ba, kwanta a haɗa mu da ƙasa a kwaɓa. Yanzu ne ma muka tashi bin annabi Muhammadu, yanzu muka fara nuna wa matasa ku tashi, la manjalana wallahi illa fi ta'ati Muhammadi. Qur'anin nan da aka yadda shi a ƙasa sai mun ɗaga shi sama. Ka sa wannan a ranka, ba a ce yanzu ka je ka ɗaga ba, kai da waye, kai ma baka yau ka ji karatu. To abin da zai taimaka muku ci gaba da ire-iren wannan karatun, kada bayan an gama Ramadana duk inda kuke, duk inda kake aiki, ka nemi majalisar sunna. Ka tace sunnan nan tafi wahala, tafi babu, wato tafi kasan karanci. Malaman addini yau babu su. Ibn al-Qayyim ma na cewa zamanin sa ba malaman addini. Malaman addini yadda ka san a zinari akwai wani nau'in zinari ana ce masa kibriti. Yana da wahalan samu. Yau shekara 700. Ba malaman addini sai yan kwangila, sai yan kasuwa. Mu'uzami malam duk yan tajirai ne ai. Kuɗi ake nema. Ku duba lokacin da muka zo muna tafsirin ku bi masu gaskiya ba ku gani ba sa roƙon ku komai. Alhaji Shehu ce ba mu shirya ba ma dai ba kai ko? Ka manta tafsiri? Muna cikin sotu da asin ɗin nan. Ce malamin addini ya ce kuɗi za su juya shi, abu yayi muni. Da ku tsaya ku samu malaman addini na haƙiƙa wanda ba suna suke nema ba, addinin suke so a ɗaga. To ku haɗu da su a mutu a cikinsu. Wanda ina da manufa duniya yake nema, ɗawusanci yake nema, yana so ya zama ɗawisu. To malai ka kwashi ina ka ina ka tun da wuri. Ka fice, ba za ka zama ɗawusu a nan ba. Ka samu ito ina za ka samu kayan kwalliya? Tsafta a yi tsafta, amma ba za a yi kyale-kyale a yi wuce iyaka ba. Falam yakfihim, wannan bai ishe su ba, qabbahahumullah. Ta Allah ka bata su gaba ɗaya, da na dan da na yau din. Qabbahumullahu al-i'radu anhu, ɗauke kai daga gare su bai ishe su ba, suna kira nema a daina bin shi.
Wala mujarrad takdhibihi. A'a, a ƙaryata shi ma, a ce abun da ya zo da shi ƙarya ne, a ɓata abun, a ɓata abun bai ishe su ba, wai sai sun fisge ma Qur'ani daga hannunmu. Banda dubaru da suka fitar da suna raba mu da Qur'ani. Hatta hakamu alaihi bi azlamil ahkami, har suka yi masa hukunci da hukunci na zalunci. Tunda annabi ba haka yake ba. Waja'aluhu sha'ira majnuna. Kaga mai gaya masa wannan, ka abi shi, ka abi littafin sa kenan. Wahum ya'lamuna, su kuma masu wannan maganar makawantar suna sani annahu la ya'rif la ya'rifu shi'ra. Bai ma san waƙa ba kwata kwata, wa ma allamnahu shi'ra. Wa shu'ara wala wasfuhu wasfuhum. Siffansa ba siffan mawaka ne ba. Shi gaskiya yake faɗi. Wa annahu a'aqalu khalqillah. Ya fi dukkan halittan Allah hankali. Wannan wa a'azamuhum ra'ayan. Ya fi su tunani daidaitacce. Aya na 37, wali hadha qala ta'ala naqidan liqaulihim. Yana mai warware magana su ya ce bal maganan da kuka faɗi ba haka take ba kwata-kwata. Ja'a Muhammadun bil haqqi. Sallallahu alaihi wasallam. Muhammadu ya zo da gaskiya ne. Duk wanda ka ji baya son bin Annabi Muhammadu, to ainihin maƙiyin gaskiya ne. Maƙiyin azzalumi ne. Ai maji'uhu haqqan. Zuwansa gaskiya, wa ma ja'a bihi min ash-shar'i wal kitabi shi ma haqqu. Ja'a Muhammadun bil haqqi, ay maji'uhu haqqan. Zuwansa gaskiya ne. Wa ma ja'a bihi min ash-shar'i wal kitabi shi ma haqqu. Wa saddaqa al-mursalin. Sannan abun da ya zo da shi ɗin nan ya gaskata manzanni. Ai wa maji'uhu saddaqa al-mursalin. Zuwan Annabi Muhammadu, aiko shi, shi ya gaskatar da manzanni, gaskiya ne. Ba don Annabi Muhammadu ba, da Annabi Isa bai zo da gaskiya ba. Da Annabi Musa da Annabi duk da ba su zo da gaskiya ba. Amma zuwan Annabi shi ya tabbatar da abin da suka yi bayaninsa. Suka tabbata yanzu sun kuɓuta, sun zo da gaskiya, sun kawo mutane gaskiya. Maji'uhu rasulillahi saddaqal mursali. Falaula maji'uhu, ba don zuwan Annabi ba, wa irsaluhu, da aiko shi, lam yakunir rusulu sadiqina. Manzanni da ba su zama masu gaskiya ba. Fa huwa aya. Wannan aya ce wa mu'jiza li kulli rasulin qablahu. Ga duk wani manzon da ya zo kafin sa. Li'annahum akhbaru bihi, saboda manzonin nan sun ba da labarin Annabi, wa basharu, wa akhadha Allahu alaihim al'ahda, kuma Allah ya yi alƙawari da dukkan kowanne annabi, wal mithaqa, da rantsuwa, alƙawari wanda ke haɗu da rantsuwa shi ake ce masa mithaq. La in ja'ahum la yu'minun bi, wallahi in suka zo, in ya zo, ainihin za su gaskatar da shi. A shi malam yan falsafa masu cewa to yanzu in ka ce Annabi Isa zai dawo, yaya za a yi? Annabi Isa annabin Allah ne, Annabi Muhammadu annabi ne, an ce la nabiyya ba'di. To tukuna da shari'ar wa zai zo? Ikon Allah, ka ɗauki Annabi Isa hala irinka ne. Mutakabbiri. In an zo ko kana kan kujera Annabi, akwai hadisin da yake ba wai Annabi Isa ba, Annabi Musa da zai zo yanzu ba yadda zai yi sai dai biyo ni. Don annabi ina annabi, a akwai annabawa barkatai ƙarƙashin annabi guda ɗaya. Kuma ma ko zuwansa Isra'ila ya nuna haka, kaf annabawan nan ya tadda su a Baitul Muqaddas. Da zuwa kawai yana isowa aka ce ya iso, haya haya aka miƙe dama da rola sai wuce yi musu nafila raka'a biyu. Ya yi jawabi ce wannan shine annabin ƙarshen zamani, Annabi Muhammadu, za an turo daga sama a zo da shi.
Ya yi magana da shi, suka yi masa fatan alheri. Daga nan ya hau ya wuce. To kaga yanzu wani annabi zai ce, a ni ban yadda ba, kai ba ni ma annabi ne, ni ma da ɗalibai na. Hisa nake ta zargi yara yanzu za ka yi sai kowane tara yan ɗalibai, wani ɗalibi na ne, wance ma ɗaliba ta ce, hajiya wace ma ɗaliba ta ce, ce mallam mai ɗalibai. A fili kuɗi ake nema haikan. Hai duniya ta yi lalata. Kuma mutane ma da gangan suke yi. To saboda kana annabi Isa ba kaman ka zai zo ya ce a shi bai yadda ba, ina da jama'a, don haka nan yanzu ba zai yadda ba ya zama mai bi. Tun yaushe yake shi mai bi? Shi bai da girman kai. Da zai ce yanzu tun da ni a matsayina na annabi, ko kuma gashi nan mabiya annabi ne, ni dole ne yanzu sai dai ku dawo karkashi na ku sauka. Ma a labarinsa zai zo ya tadda mutane an ya sauka, ana shirye-shiryen za a yi aron gama, tun da cikin yaƙi zai sauka. Ya ko ku dubi irin yaƙe-yaƙen da suke aukuwa. An taru za a yi sallah, kwatsam sai gashi da mala'iku biyu sun sauka idan tsakanin mala'iku guda biyu. In ya sunkuya sai ruwa zo, in ya miƙe ruwan sai bi jikinsa. Ana annabin Allah zo kai ba da sallah. Yace ku sa limamin ku yi muku sallah. Wannan al'umma ce Allah ya karrama ta da abin da ya karrama ta, bismillah kawai. Shi ya ɗauka ko wannan demokuraɗiyyar ne za a yi ta tayi, za a yi ta tayi har a lahira ma ita za a yi ta tayi, wannan ya faɗi, wannan ya faɗi, wacce ta tashi ta ƙaryata, wannan ta tashi ta haɗa gaba ɗaya ta dammara su, shine za a dinga yi. Akwai discipline. Li'annahum akhbaru bihi wa basharu wa akhadha Allahu alaihim al-ahada wal mithaqa la in ja'ahum la yu'minunna bihi wa la yansurunnahu, kuma za su taimake shi. Yanzu ku duba ka gane ce sai yanzu kai inda annabi ina nan za ka taimake shi? Nan amsa kowa zai ce eh eh eh, wallahi ni ma zan taimake shi, zan taimake shi. To yanzu ga masallacin nan, wani taimako kake babu? Kake bawa daidai? Ko gyara butocin nan kadai ka san taimako ne. Kwashe bololi da taimako ne. Bayan Allah masu itikafi sun kwana sallah, suna son da safe su kwanta bacci, sai ga wasu su zo da ƴan ƴaƴansu, wannan ya bulla nan kurkurkurkur, wannan ya bulla nan kurkurkurkur. Ai ya kamata wa'annan yara ai musu kutara kutara, a damƙe su. In har baka daina zuwa da ƴaƴanka ba, ƴaƴan naka sa ba da labari sun je masallaci. In har kina itikafi ne ƴaƴanki suka biyo ki, su kwana bacci a gida, sannan su zo su dinga mana guje-guje. To ku sauran masu wanda kuka ba da rayuwar ku nan, ya kamata ku yi wani abu. Ƴaƴan nan da masu zuwa bayan an ce 8 ta yi, mutane an hana su bacci, ko 7:30, ko dai menene, sun karanta Qur'ani, sun yi du'a'i, sun yi menene, sun kwanta za su huta, sai ga ƴan ƴaƴa, ko kuma ku nemi aljanna ta tsare su su yi bacci. Duk yaron da ya bullo da gudu kaza kaza, ku tare wannan, ku tare, ku tare, ku tare, ku kama shi, ku yi masa irin abin da malaman makaranta kan yi wa mara laifi, mai mara ji. Cikin ku tsofaffi ne mafi yawancin ku, daga wanda ya riƙe mukami na jami'ai dai, wanda ya riƙe mukami na kaza, sai wanda yake shugaban makaranta kaza, sai wanda ya kaza. Ku tsame su zuwa gefe, ku ba su ladabin da gobe an ce je ka ɗauko kula ƙarfe 8 ba za ka je ba. Ayin 8 sai wurin nan bai shigowa. Na ce a kulle nan, a kulle nan. Wa'in nan ba yanzu nan fa ana fara sallah fa za ka iske mutum na jingira ce tashi. Ka tashi aka ce. Ka tashi. To sannan kuma gari ya waye, sannan kuma ce wasu yara su zo su hana shi bacci. Kuma sannan ba za a iya kare masa, ai mun yi zalunci. Mu nan cikin masallaci kawai Allah Allah ke aka mu. Sai ko kawai auki a kalla ka kalle ya ce ka amma fa na itikafi. Masha Allah, mutane ne daban-daban daga wani gari daban, garuruwa daban-daban suka zo. To wanne gudunmuwa za ka yi inda za ka taimake su su sauke aikin da ya waje ba kansu? Ba aikin mutum ɗaya ne ba, masu aikin nan kaf ba wanda ake biya. Ba wanda kai wani lokaci sai dai shi ya biya. Wani abu na cewa kaza kaza ba wance sa kuɗin ka.
Sa kuɗinka, ba wai babu kuɗin ne ba, gaskiya akwai kuɗin da za a yi aikin ɗin. Amma su ne ba su buƙata. Su ma suna neman yadda kuke itikafi kuna neman Allah ya ba ku aljanna, to su kuma sun kawo kansu bari su kare ku, su kuma su samu aljanna ta dalilin kare ku. Yadda wasu su kan shiga su ɓata su kaga san ji kaza eh dai to saboda abun kun san yanzu aka koya ake. Amma dai wannan muna faɗakar da ku abin da shafi duk da lokaci ya ƙare, amma ai baɗi na nan. Kaga in aka fara daga bana, duk wasu masu turo ‘ya'ya su zo su karɓi kula yayin da suka ga dama su yi baccin su a gida, sai yayin da suka ga dama su turo ‘ya'ya. In kuna son a kwasan muku kuloli, to da sassafe kafin su gama karatun Ƙur'ani ku zo ku kwashi kulolinku. Wadda ma ya kamata ne ma a ce duk kular da ta wuce 8 ta wuce bola. Ai da haka ake, kun manta ne. Duk wani plus da ya wuce ƙarfe 8, ko ka zo ka ɗauka ko ka zo ka ɗauka, dama sai dai ka same shi a bola. Za a tattaka shi a malkwaɗa shi duka a zubar da su can gefe guda. Masallaci bai da bukatun. To amma dai bana mun yi sakaci, amma dai 8 ɗin wajen 8 kafin 8, 7:30 ma ainihin duk ɗan da ya zo neman kula. Ko kuma sai ku raba kanku, saboda an kwana aiki kuma ba za a iya ya ɗore da safe ba. Kuma wanda ke son zai ba da ransa ya taimaka a haka sai ka same su. In sun ga ka cancanta shikenan, kada ka ga ka je cikin sun ce a'a, tunda akwai abin da suke kallo. Ba ganganci kawai ake kallo ba. Za su yi ma tambaya daga ina kake, daga menene ya kai, ya akai kaza ɗin kake, a ni ba ni nan nake hunkino ko nan nake Tudun Wada, an ka wuce kaza ga gidanmu nan ga kaza, ni ne mai kaza, ni ne mai kaza, ni ne mai kaza, ni ma nake son yi musharaka da wannan. Da ina aiki, a'a ba da ban da aiki. In sun ga bincike wanda shi za su zo su same ni, ga wani nan dan uwan mu kaji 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 malam. Kila ma an yi sa'a ta rana san shi. In ce ko ba komai ko sa shi a ciki. Ku nemi aljanna ta dalilin kare wa'annan masu itikafi, a samu yara su dinga musu, su daina musu guje-guje, tunda har a ɗauke ɗauke ana ɗauke ɗauke. Yan wa'anda kake gani kurkur ɗin nan su kulla nan su kulla nan, malam manyan barayi ne. Mazan su da mata. Saboda ƴaƴanmu ne fa masu satan, ba wasu ne ba. Menene irin wannan ne kuka matsanci cewa ne ɗanka kaza ne, ni ma ɗana wane kaza ne, ni ma ɗana wane kaza, haka zan fito in faɗi. Na san Alhaji Shawar da ce ba a kai wannan matsayin ba, ka tsaya a nan. Ba zan faɗin ba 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 gaddama a kai ban ba. To saboda ka yi sa ka ga yaro kuna yana kwan da kai duk kirkin sa ka ce a'a baka san shi ba. An koya masa yadda zai shige ka, da yadda zai shiga maka ɗaki, da yadda in ɗakin ka na can na tafi maganan dana nema ta game ko ina, amma dai in tsaya iya masallaci. Saboda haka nan annaba suka ce wala yansurunnahu wa akhadhu dhalika ala umamihim, sun ɗauki wannan alƙawali wa al'ummu so to jama'a annabi Muhammad zai zo, idan ya zo ga abin da za ku bi shi, ba ku hana a bi shi ba. Falamma jaa ay zahara sidqur rusuli, ainihin gaskiyan manzanni da suka zo masu cewa za a turo manzo alladhi qablahu, wa tabayyana kadhibu man khalafahum, ainihin ƙaryan wanda ya saba musu ya bayyana. Falau qaddara adamu maji'ihi, da za a kaddara a ce annabi Muhammadu bai bayyana ba, wahum qad akhbaru bihi, kuma manzanni sun ce zai zo, lakana zalika qadahan ai fi sidqihi. Sun ce za a yi manzo ƙarshen za kuma ma lokacin sama yayi bai zo ba, to wannan ai kaga da an soke su. Wa saddaqa aidan al-mursali ai bi an jaa bima ja'u bihi, ya zo da abin da suka zo da shi. Wada'a ila ma da'u ilaihi, yayi kira zuwa ga abin da suka yi kira gare shi. Wa amana bihi wa akhbara bi sihhati risalatihi wa nubuwwatihi wa shar'ihi. Aya ta 38 har zuwa 39. Walamma kana qauluhum as-sabiq, lokacin da maganan can nasu da igabata, inna la za'iqu, inna la za'iqu, Qaulan sadiran, magana ne wanda za ta zo minhu. Ya tamilu an yakuna sidiqan aw gairahu. Tunda ka ga magana ce daga su suka ce inna la za'iquna. Zai iya ɗaukar gaskiya ne, zai iya ɗaukar ba gaskiya ne ba. Akhbara ta'ala bil qawli fasli, sai Allah ya zo ya faɗi magana dalla dalla wacce take ta haƙiƙan, alladhi la yahtamilu ghayra sidqi. Ba irin magana su ba, wanda nashi maganan Allah ba ta ɗaukan wani abu in ba gaskiya ba. Wal yaqin wa huwa al khabaru sadiru, labari wanda ya zo minhu ta'ala, faqala innakum ladha'iqul azabil alim. Kaga nasu can zai iya yiwa haka, zai iya yiwa ba haka ba, kila ai musu abubuwa kila, amma wannan maganar na Allah shi kan wannan tabbas ne, kai fiska ɗaya ce. Ai al-mu'limi al-muji. Wa ma zauna ba a saka muku ba wani abu da za a saka muku da shi daban ba fi idaqatil azabil alimi illa ma kuntum ta'malu. Ba zalunce ku ba. Falam nadhlimkum, ba mu cuce ku ba, wa innama adalna fikum. Adalna, gaskiya muka yi akan ku, abin da kuka yi ne aka saka muku da shi. Walamma kana hadha al-khitab lafzuhu 'amman wal murad bihi al-mushrikuna, istathna ta'ala al-mu'minina. Sai mu bashi wannan dan abun da zai matashiya a tashi da ita. Bakwai ko? Lokaci ya ɗanya abin nan ko da tambaya ba za ta amsu ba. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanir rahim. Maliki yawmiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta alaihim ghairil maghdubi alaihim waladdallin. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم أغننا بالعلم وزينا بالحلم وأكرمنا بالتقوى وجملنا بالعافية. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. رب اغفر لنا ولوالدينا. رب ارحمهم كما ربونا صغارا. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين. الحمد لله رب العالمين.